Ƙwararren likita a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa ya ce rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ne da gujin talauci ke sanya mutane ke satar biliyoyin kuɗi a Najeriya. Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya DSS ta baiwa shafin sada zumunta na X sa'o'i 24 da ya goge saƙon da Omoyele Sowore ya wallafa kan shugaba Tinubu. Wata 'yar majalisar wakilai a jihar Borno ta yi Allah wadai da hare-haren Boko Haram tare da buƙatar gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar ɗaukar matakin tsaro a jihar. Daga ƙasashen ƙetare, Prime Minister ƙasar Japan Shigeru Ishiba ya yi murabus daga kan mukaminsa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Hare-haren 'yan bindiga na ƙara tsananta a yankin jihohin arewacin Najeriya, musamman a Katsina da Borno da Yobe da Taraba da Kaduna da Sokoto da Zamfara da sauransu. Lamarin da ke jefa miliyoyin farar hula cikin rashin tabbas. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin da suka fi fuskantar hare-haren 'yan bindiga cikin kwanakin baya-bayan nan, inda gwamnatin jihar ta sake tabbatar da mutuwar mutane bakwai sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Ɗandume. A wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida na jihar Nasir Mu'azu ya fitar, ya ce gwamnatin jihar ta bayyana damuwa kan matsalar tsaro da jihar ke fama da ita a yanzu, duk da matakan da gwamnati ke ci gaba da ɗauka na magance wannan matsalar. Binciken farko ya nuna cewa gungun 'yan ta'adda guda ne suka kai harin kwanton ɓauna, inda suka yi yunƙurin ɗaukar fansa da yawa daga cikin mambobinsu da aka kashe a baya. Yayin da hare-haren Boko Haram ke ƙara ƙamari a yankin arewa maso gabashin Najeriya, wata 'yar majalisar wakilai a jihar Borno, Zainab Gimba, ta yi Allah wadai da hare-haren mayaƙan tare da buƙatar gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar ɗaukar matakan tsaro a yankin jihohin. Kalaman nata na zuwa ne bayan wasu hare-hare da mayaƙan Boko Haram suka kai a yankunan Bama da Monguno da kuma Darul Jamal da ke garin Bama a jihar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum kusan 61 da suka haɗar da maza da mata a ranar Juma'ar da ta gabata. Kafofin yada labarai na cikin gida sun rawaito cewa an kai harin na farko ne a daren Juma'a a ƙauyen Darul Jamal da ke garin Bama, inda aka kashe maza 61 da mata uku waɗanda kwanan nan aka sake tsugunar da su daga sansanin 'yan gudun hijira na sakandaren kimiyya na gwamnatin da ke Bama. Ko da dai a cewar kakakin rundunar sojin saman Najeriya Ehimen Ejodame, sojojin sun kashe maharan sama da 30 a wani samame da ya ce jiragen yaƙin sojin saman ƙasar da na ƙasa sun yi a wani samame na haɗin gwiwa a yankin Darul Jamal. Ƙungiyoyin Musulmi a Najeriya sun yi gargaɗi game da abin da ka iya biyo baya sakamakon ƙin sakin jagoran al'ummar Falasɗinu Ramzi Abu Ibrahim da aka kama a ƙasar. Ko da dai a cewar wani jagoran guda daga cikin ƙungiyoyin musulmin mai suna Al-Harakatul Islamiyya, Malam Abdulrazak Abdulwahab Al-Amin Aladolo, ya zargi Isra'ila da hannu a kaman shugaban, duba da yadda har yanzu mahukuntan Najeriya ba su ba da wani cikakken bayani kan dalilin kama mutumin wanda bai take wata doka ba. Ya kuma kara da cewa Falasɗinawa na zaune lafiya da al'ummar Najeriya, don haka take haƙƙinsu ne idan har aka kama jagoransu da bai aikata laifin komai ba. Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya DSS ta baiwa shafin sada zumunta na X sa'o'i 24 da ya goge wani sako da mai fafutukar Omoyele Sowore ya wallafa, wanda ke karyata kalaman shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya a ƙasar Brazil. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata wasiƙa da ta wallafa a shafinta na X ranar Asabar, inda ta zargi Mr. Sowore da yin amfani da saƙonsa na X wajen cin fuskar shugaban ƙasa Tinubu da yi masa rashin mutunci da ba ɗa'a. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X ranar 25 ga watan Agusta, Mr. Sowore ya soki ziyarar da shugaban Najeriya ya kai Brazil, tare kuma da kalaman da shugaban ya yi yayin ziyarar wanda ke cewa babu cin hanci da rashawa a gwamnatinsa. Sai dai a wasikar da DSS ta aikewa kamfanin X ta ce waɗannan kalaman sun ɓata wa magoya bayan shugaba Tinubu rai, lamarin da ya sa suka yi zanga-zangar rashin amincewa da kalaman na Sowore a kan titunan ƙasar.
Ƙwararren likita a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa a Najeriya ya ce rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ne da gwajin talauci ke sanya mutane ke satar biliyoyin kuɗi, musamman masu riƙe da madafun iko. Likita a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa da ke asibitin ƙwararru na Murtala da ke jihar Kano, Dr. Abubakar Sadiq Abdullahi ne ya bayyana hakan, yana mai cewa domin magance wannan matsalar akwai buƙatar masu waɗannan ɗabi'ar su riƙa zuwa asibiti ana duba lafiyar ƙwaƙwalwarsu.
To, wannan abun shi ya rabu gida biyu. Akwai wasu za ka ga ɓangare ne na rashin lafiya da komai mutum yake so ya fi son shi irin sama. Komai gani yake shi ne a ƙarshe, kamar ana ce mashi grandiosity. Kai za ka kamar wani yana ganin kamar shi shine Allah. Zai iya ce rana ta tsaya ta tsaya. Zai iya sa a yi ruwa a yi ruwa. Kuma a cikin zuciyar shi da gaske abin da yake ji kenan, kuma hakan take, rashin lafiya ne wannan. So irin waɗannan suna da burin da cewa suna da kuɗin da ya fi na kowa. Su ba ma fa kuɗin ne da su ba, amma tunaninsu yana nuna cewa su suna da kuɗin da ba shi da adadi, wane da wane irin wannan duk muna ganin su a asibiti. So suna kokawa kan wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mafi yawanci abin da yake samun mutanenmu, wasu za ka ga abin da da ba su da shi ne sai su zo suna yunwa a kan shi. Duk abin da aka ce yau da ba ka da shi, so gani kake kai ka zo kai ta kwasa, kai ta kwasa, abin zai fa iya ƙarewa. A tunaninsa gani yake kamar zai ƙare saboda ai da ba sa da shi. Yawancin mutanen manyanmu in ka duba tarihinsu ba komai ne da su ba. Daga baya suka je wannan matsayin. To ya za a yi su je su kwaso abin da kar su koma gidan jiya? To shi ne wannan tunanin da yake damunsu. Tun yanzu ƙananan yara bai tun ko firamare ko secondary mutum bai gama ba. In ka zo ka tambaye shi me kake so ka zama, za ka ji ya ce so nake na zama ko gwamna, in saci kuɗi, nai kaza nai kaza. Ka gaba ɗaya tunanin mutanenmu ya koma in an zama gwamna ba fa aiki ake yi ba. Zuwa ake a saci kuɗi, zuwa ake a samo abun da za ka har daga kai har ya ake cewa jikokin jikokinka ba za ku yi talauci ba. Duk wannan tunanin fa yanzu shine a tunanin mutanenmu. Duk sai an saita mana wannan tunanin, magana gaskiya.
Shugaban Majalisar Malamai ta Jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, ya ce yana da wuyar gaske a tilastawa malamai masu wa'azi a social media da sauran malamai neman lasisi kafin su yi wa'azi. Shehu malamin ya bayyana haka ne cikin tattaunawar da suka yi da abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanji.
Matsalolin da suke tasowa wajen wa'azin malamai kan yi a social media da sauran wurare daban-daban ya sa mutane suke ganin cewa ya kamata a tilastawa malamai neman izini kafin su yi wa'azin. Dangane da wannan batun ne muka ji ra'ayoyin mutane daban-daban.
Eh, gaskiya ne, wannan abu ne mai kyau. Dukkanin wanda zai zo ya ce zai yi bayani a social media, yana da kyau a ce an tantance. Saboda social media yanzu ta zama kowa da kowa gama gari. Wanda ya san me yake da wanda bai san me yake ba zai zo social media ya faɗi abin da yake so akan kuma kowa. Baya duba wani malami ne, wannan ba malami ba ne, wannan ɗan siyasa ne, wannan ba ɗan siyasa ba ne. Duk abin da ya fito daga bakinsa zai fito ya gaya mutum saboda yana ganin cewa ai dimokuraɗiyya ake.
Gaskiya ni a tunanina wannan abu ne mai kyau wanda yake da muhimmanci, musamman duba da irin yanzu da zamani ya riga ya caccanja, ana yawan samun saɓani daga wasu malaman musamman na addini ta ɓangaren ra'ayoyi ko kuma saɓanin hadisi ko wani abun daban. Idan aka ɗauki wannan hukunci na tantance malamai, a fahimta ta gaskiya za a samu ci gaba da kuma daidaituwa, musamman yanda addinin Musulunci ya yi kira da wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. So da yawa wasu malaman ga nassin hadisi ya kawo, amma suna bin wani ra'ayinsu wanda ga gaskiyar batu sai su faɗi ra'ayinsu wanda yake da daidai da me tafiyar da suke mazhabinsu ko ɗariƙa ko izala ko wani abu.
Gaskiya neman izini abu ne mai kyau, sabida malamai suna zuwa da wani tsarurruka na abubuwa wanda gabaki ɗaya bai kamata ba a addinance ma. Za ga mutum ya zo a kan abu, idan aka zo ana yi mas'ala ta ilimi, idan ta zo ba sa tsaya su fuskanci junan, sai kawai saboda bambancin ɗariƙu sai ga malamai suna abubuwa wanda bai kamata ba gaskiya, wanda bai ko mara ilimi ba zai yi wannan abun ba. Ballantana su da suke cikin tsarin ilimi suke da ilimi.
Shugaban majalisar malamai Sheikh Ibrahim Khalil ya ce abin da kamar ya gurguwa da auren nesa, musamman ma a wannan lokacin na gwamnatin siyasa, a ce za a tilasta wa malamai neman izini kafin su yi wa'azi a kafar sada zumunta ko a sauran wurare.
To, alal haƙiƙa wannan tunani na ko malami ba zai wa'azi ba sai an ba shi takardar shaida ko sai an masa jarrabawa ko kuma sai ya zamana cewa ya nemi izini. Daman wannan tsohon zance ne yana nan, wanda an daɗe a kan waɗannan abubuwa. Amma abin da zai fi kyau, musamman a yanayi na ƙasanmu, idan aka yi la'akari da cewa ƙasa ce wadda take buɗaɗɗiya, ba tana magana ne akan addinin Musulunci ko na Kiristiyaniti ba. A ƙasa ce wadda take ba magana addini a kanta ba, sai dai kawai maslaha ta ƙasa. Zai fi kyau ya zamana cewa duk lokacin da wani malami ya yi wani kuskure, kuma kuskuren nan ya tabbata kuskure ne, kuma aka samu malamai adalai suka zauna suka dubi abin da malamin nan ya faɗa ko ya aikata ya tabbata kuskure ne, to shi wannan malami a jawo hankalinsa, a nuna masa abin da ya ba daidai ba ne, kuma in ya kama na a ɗauki wani mataki wanda yake ba mai zafi ba, wanda zai zama na ladabtarwa, wannan to babu laifi a yi haka. Musamman aka kalli irin abin da yake afkuwa a social media na cin mutunci da zage-zage da kalmomi marasa daɗi da akan samu waɗansu matasan malamai ko kuma yara malamai suna yi, wannan dole ne a ɗauki mataki a kansa. Amma idan aka ce komai sai an nemi shaida ko an nemi izini, to wannan zai iya haifar da rigingimu idan muka yi la'akari da cewa ga Tijjaniya, ga Ƙadiriya, ga Izala, ga Sunna, ga Salafiya. To ran da duk aka waye gari canjin gwamnati ya zo a hali na siyasa, to fa za a dinga samun rigingimu masu yawa, saboda wato mulkin siyasa mulki ne mai haɗarin gaske, domin ɗan siyasa mutum ne mai haɗarin gaske.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, shugaban majalisar malamai. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wani bincike ya gano cewa galibin matasa na barin iyayensu cikin ƙuncin rayuwa da talauci ta hanyar mayar da hankali wajen sayen kayan ƙyale-ƙyale domin biyan buƙatun karan kansu. Binciken na Muhasa ya gano cewa duk da halin matsi da al'ummar Najeriya ke fama da shi, ba kasafai matasa ke taimakawa iyayensu ba wajen tafiyar da gida.
A yanayin da ake fama da shi na kunci da talauci a Najeriya wanda ke jefa iyaye cikin yanayi na kasa tafiyar da ɗawainiyar iyalai, sai dai an lura da cewa matasa da dama na taka rawa kan halin da iyayensu ke ciki na kunci, sakamakon yadda suka fi mayar da hankali wajen sayan abubuwan more rayuwa ba tare da taimakon iyayensu ba.
Gaskiya dai akwai su da yawa, har a cikin ma ni kaina abokanai na wanda muke rayuwa da su. Akwai wanda zaka ga wani ko ba ma waya ba, wani ya fi ganewa idan ya samu kuɗi ko ya sai kaya ko waya ko kamar yadda ka faɗa har motan ma. So ba sai na kama suna ba, akwai wanda abokina ne ma muna rayuwa da shi haka. Har irin dai a cikin abokanai a majalisa in mun zauna haka, wanda muke kira da boda. In mun ɗan yi zaman boda haka, za a ɗan ana ɗan ba shawara haka har ya daina karɓar shawarar ma.
Eh, gaskiya akwai irin yaran nan da yawa waɗanda suke za ga yaro account ɗin shi ma akwai kusan 2 million ma, wani 800,000, wani 500,000, amma gidansu ma abin da za a ci ma sai a hankali. Gaskiya ba komai ke kawo hakan nan ba, rashin tarbiyya ne. Za ga yaro matashi ya taso yana neman kuɗi yana samu, amma mafi yawanci abokan shi duk abokan banza ne. A kullum ya tashi sai ya yi wurin caca ko ya wurin abun nan, wurin dai harkan da bai dace ba.
Yadda tarbiyya take. Tarbiyya tuntuni dama an batta a baya. Menene an batta a baya? Yanzu tarbiyya ta koma ɓangaren mata. Ba yanda za a yi uba ya faɗa ya ji. Saboda a yau idan iyaye aka ce za a yi wannan tarbiyyar, abu ne fa guda uku zuwa biyu. Da idan ka auna tarbiyyar baya, da idan maƙoci da maƙoci idan za a fito da abinci, idan yau ni na ci, Wannan makocin nawa bai ci ba, na san da yake a majalisa ne, na san gidansa babu abinci. Tunda ba faɗowa zai ce a'a talauci ya masa yawa ko kuma kaka na kai ya masa yawa ba. To idan ka auna irin wannan, za ka ga idan mutum iyayenmu idan suka koma baya za su ce a'a wane ka kai gidan su wane abinci ko dafaffe ko kuma mudu za a ringa yi. Yanzu an bar wannan department din.
Irin wannan a cikin abokaina da akwai irin wannan yaran da yawa wanda za ka ga yaro ya riƙe waya 800,000, dubu ɗari nawa, amma iyayen za ga rigar sanja matana gagar iyayensa.
Wani uba ya bayyana takaicinsa kan irin wannan ɗabi'ar da wasu matasa ke nunawa.
Irin wannan dole ne da kai abubuwan da kake kana son ɗa ya koyi abubuwan da kake yi na ci da mu, saboda mu ba haka mun kawo iyayenmu ba. Akwai tarbiyya da sauran duk abin da ka samu za ka je ka ba babanka, sai abin da ya ɗauka ya baka. Saboda haka ina fata dan Allah iyaye ‘ya'yanmu, dan Allah dan Annabi su yi koyi da iyaye, su zanki wa iyayen tarbiyya da shaye-shayen nan da sauransu. Wannan duk ba shi ba ne. An san shi abu maƙaddari ne daga Allah. Allah ne ya kawo wannan abubuwa, amma ya kamata yara su kula da iyayensu.
Rashin taimako dai na ƙara gushewa a tsakanin al'umma da kuma a tsakanin iyaye da 'ya'ya, lamarin da wasu ke alakantawa da gudun takai da kowa ke yi sakamakon matsin rayuwar da ake fama da shi a ƙasar, yayin da wasu kuma ke ganin hakan ba zai zama dalili ba, musamman a tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Yayin da mutane ke bayyana takaicinsu game da rashin tsafta da kuma rashin lafiya daidai da zamani da wasu masu sana'ar sayar da shayi a Najeriya ba sa yi, musamman a kasuwanni da unguwanni. Masu wannan sana'ar dai sun alakanta matsalar da tsadar rayuwa da kuma ɗabi'un mutane na kasa biyan kuɗin yadda ya kamata. Ga dai abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje da ci gaban wannan rahoto.
Yayin da sana'ar shayi ta zama babbar sana'a ga matasa da yawa da suke dogaro da ita, sai dai rahotanni sun bayyana har yanzu masu siyar da shayin sun kasa zamanin da sana'ar tasu. Wannan yasa zaka iske akasarin wuraren da suke siyar da shayin cikin rashin tsafta. To sai dai masu siyar da shayin da muka tattauna da su sun bayyana dalilin da suke sanya kullum sana'ar tasu jiya yau.
Wani lokacin wani abun ba ka kula da wani ɓangaren wani abun ba lallai ba ka gane cewar ka gyara shi, amma a hankali a hankali komai zai tafi a gyara yana zai tafi.
Ai mu nan yanzu za ki ga sakamakon ko gwamnati ce ma in ta zo irin harkar masu shayi, za ga ba irin tallafa musu irin da za a ɗauke su a ƙara wayan musu da kai a irin yanda ake ganin wasu ƙasashen suke irin zamanantar da abubuwan nasu. To mu nan Najeriya za ga sai a hankali. Mu ne haka ƙwaƙwalwarka za ta baka ya kamata ka gwada shayin kaza, sakamakon in Allah da sai ka ga kuma an ba da yanda ake so.
Haka su ma masu siyan shayin sun bayyana mana ra'ayinsu.
To, sana'ar shayi dai, sai da shayi sana'a ce mai muhimmanci, musamman wajen waɗanda suke ba magidanta ba, wanda zai fita ko magidantan wanda ya shigo zai iya tsayawa kamar ni gani da gidana da komai, amma nakan zo in sha shayin bawan Allah.
Gaskiya wannan guri yana matuƙar burge ni, har wani wasu lokutan idan na yi ƙoƙarin zan wuce nakan tsaya domin in sha shayi. Duba da yadda nake ganin gurin fes-fes, yakan ja hankalina domin na tsaya in sha shayi a gurin.
Wasu masu shan shayi kenan cikin tattaunawar da muka yi da su. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Gwamnatin jihar Kano ta ce zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake yi mata wani bita da kullun siyasa ne na 'yan adawa domin bata mata suna a wajen al'ummar jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Honorable Ibrahim Abdullahi Waiya, ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da ya gudana a ofishin hukumar a ranar Lahadin nan, inda ya buƙaci al'ummar jihar da su yi watsi da jita-jitar da makiya ke yi wa gwamnatin ta ba da kalar kuɗi, tare da cewa ba gaskiya ba ne.
Duk wasu abubuwa muna jan hankalin al'ummar jihar Kano da cewa duk abin da ake faɗe da duk wata propaganda da ake faɗe na ƙoƙarin a ɓata wannan gwamnati ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Mai girma gamna mutum ne wanda yake tsayayye abin da ya shafi dukiyar al'umma, kuma mutum ne wanda yake da ƙoƙarin tsantseni wajen tabbatar da cewa dukiyar al'umma an kare ta ta yadda ya kamata a kare ta. Da kowa ya sani yadda Abubuwa da ake cewa single treasury account, wanda tun wancan lokacin aka samar da shi, jihohi suka abu, a wancan gwamnatin baya yin aiki yadda ya kamata. Amma da zuwan mai girma gwamna ya inganta tsarin, kuma tsarin an tsaye da shi, domin a wancan tsarin har kuɗaɗe na shiga ma da da ake da su a jihar Kano ba su da adadi, adadin wato bankuna ko kuma account account da aka buɗe wanda da sunan wasu ƙwararru suke sarrafa kuɗaɗen, ba wanda ya san nawa ma ake tarawa. Amma yanzu da aka zo aka samar, aka inganta wannan tsarin na single treasury account, ya bayar da dama dukkanin kuɗaɗen gwamnati nan suke tafiya waje ɗaya. Saboda haka an tattara hankali, za a iya ganin nawa ne ya shiga, nawa ne yake fita. Sannan na biyu shine tsari na mai girma gwamna na rashin wato sa ido akan yadda ake iya bayar da kuɗaɗe ga duk lokacin da aka ba da dama na amincewa a yi wani aiki, ko shi ya ba da dama na amincewa da a yi wani aiki, ko kuma majalisar zartarwa, ba a shishigi a cikin wannan tsarin. Saɓanin wancan gwamnatin, mun sani mutum ba su fi biyu zuwa uku ba ne zuwa huɗu, su kaɗai ne za su ba da umarni a ba da kuɗi a wancan gwamnatin. Su kaɗai ne kawai, iyali ɗaya ne, dangi ɗaya ne gabaki ɗayansu. Amma a nan zan iya kalubalanta kowa, idan da wani wanda ka sani a wannan gwamnatin wanda mai girma gwamna ya naɗa, wanda duk abin da za a yi na ba da kuɗi sai ka je wajensa ka nemi amincewarsa, shi kuma kun yi yarjejeniya da shi nawa zai baka, za ka bashi sannan ya sa a biya ka, idan da akwai a fito da shi.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Amurka ta sanar da cafke wasu shugabannin 'yan awaren Kamaru da ke fafutukar kafa ƙasar Ambazonia a jihar Minnesota. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce an gurfanar da mutanen guda biyu, Benedict Nwana Kuwa da Pascal Kishishi Ngobi, waɗanda aka cafke su a jihar Minnesota. Hukumomin Amurka na zargin mutanen biyu da kisan kai da ta da zaune tsaye da kuma garkuwa da mutanen. Sauran laifukan sun hada da halasta kuɗin haram da zamba cikin aminci. Babban mai gabatar da kara na Amurka ya ce mutanen biyu kuwa da Wambi na riƙe wato na riƙe da shugabanci a ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Ambazonia daga Kamaru. Wata ƙungiya da ke tattara alƙaluma waɗanda ibtila'i ya afkawa ta sanar da cewa mutane sama da 600,000 ne suka mutu a rikicin yankin Ambazonia, yayin da wasu sama da miliyan 1 suka rasa muhallansu. Yayin da 'yan jam'iyyar Prime Ministan ƙasar Japan suka yi kira da a kawo sauyi a harkokin shugabanci biyo bayan rashin kyakkyawan sakamako da aka samu a zaɓen 'yan majalisar dattawan ƙasar da aka gudanar. Prime Ministan ƙasar Shigeru Ishiba ya yanke shawarar yin murabus a yau Lahadi. Daukar matakin na murabus na zuwa ne ƙasa da shekaru guda bayan da shugaba mai shekaru 68 ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar Liberal Democratic Party mai rinjaye a tarihi, inda ya zama shugaban gwamnati. A yammacin jiya Asabar ne Ishiba ya gana da ministan noma Shinjiro Koizumi da tsohon Prime Ministan ƙasar Yoshihide Suga, wani babban jigon jam'iyyar, wanda suka buƙaci ya yi murabus, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka ruwaito. Duk da kyawawan ra'ayoyin jama'a da aka yi a baya-bayan nan, Ishiba ya daɗe yana shan suka daga cikin jam'iyyar LDP, wanda hakan ya sanya shi yin murabus don ɗaukar alhakin rashin kyakkyawan sakamakon zaɓen, musamman na 'yan majalisar wakilai a watan Yuli. Hukumomin Ukraine sun ba da rahoton mutuwar mutane biyu bayan wasu jerin hare-hare da Rasha ta kai wa yankunan ƙasar da dama a cikin daren Asabar wayewar Lahadi. Masu aiko da rahotanni sun ce an jiyo karar na'urorin alamta hari a faɗin ƙasar, yayin da fadar mulkin ta Kyiv ta ce harin ya lalata wasu gine-gine na jama'a. Wasu rahotanni kuma na cewa an hango gajimaren hayaki na tashi a wani ginin gwamnati a birnin Kyiv kafin jiragen kashe gobara su bi ta kansa suna watsa ruwa.
Gwamnan yankin Sumy mai iyaka da Rasha ya ce harin ya yi ajalin mutum guda a yankinsa tare da jikkata wasu mutane da dama, ciki har da wani yaro mai shekaru 9. Haka zalika, yankin Zaporizhzhia da ke kudu maso gabas da kuma yankin Kyiv da ke zama mahaifar shugaba Vladimir Zelensky, nan ma ruwan bama-bamai na Rasha ya jikkata mutane da dama, a cewar mahukuntan Ukraine. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta mayar da martani kan hukuncin kisa da mahukuntan ƙasar Iran suka yanke kan wani matashi ta hanyar rataya sakamakon ruwan wutar zanga-zanga a shekarar 2022. Mahukunta Iran sun ƙaddamar da hukuncin kisa kan wani mutum da aka kama da laifin rura wutar zanga-zangar ƙwato 'yancin mata da ta faru a ƙasar a shekarar 2022. Zanga-zangar ta tashi ne bayan mutuwar Mahsa Amini, wata matashiya da aka zargi jami'an gwamnati da kashewa saboda shiga ta rashin ɗa'a, wato saboda shiga ta rashin ɗa'a. To sai dai tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da suka caccaki hukuncin suna masu cewa kotu ta yi amfani da ikirarin aikata laifin da matashin ya yi, amma a zahiri tilasta masa amsa laifinsa aka yi. Kafar yada labarai ta Almizan da ke ƙasar ta tabbatar da cewa matashin mai suna Mehran Bahramian na cikin waɗanda suka afka wa jami'an tsaro yayin zanga-zangar a unguwar Semirom ta yankin Isfahan, abin da ya yi sanadin mutuwar ɗan sanda Mohsen Razai tare da jikata wasu da dama. To madalla, labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga maimaici muhimman kanin su da aka je tun da farko. Kun ji cewa ƙwararren likita a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa ya ce rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ne da gwajin talauci ke sanya mutane ke satar biliyoyin kuɗi a Najeriya. Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya DSS ta baiwa shafin sada zumunta na X sa'o'i 24 da ya goge saƙon da Omoyele Sowore ya wallafa kan shugaba Tinubu. Wata 'yar majalisar wakilai a jihar Borno ta yi Allah wadai da hare-haren Boko Haram tare da buƙatar gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar ɗaukar matakan tsaro a jihar. Daga ƙasashen ƙetare kuma, Prime Ministan ƙasar Japan Shigeru Ishiba ya yi murabus daga kan mukaminsa. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.